إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya kamu wannan rana ta 13 ga watan Ramadan, shekara ta 1445, domin ci gaba da gabatar da karatun da muka fara mai taken ƙasasul anbiya'i wal mursalin, wanda a darasi na baya mun kammala kissa ta Annabi Adam alayhi salatu wassalam. Kasancewa yanzu za mu shiga batu na annaba da manzannin da suka zo bayansa, ko kaga dacewa mu fara yin wata mukaddima bayanin annabawan nan da manzannin nan cikin ababe guda uku zuwa huɗu. Na ɗaya, siffofin annabawa da manzanni. Malamai suna bayani akan cewa annaba da manzanni sun siffanta da siffofi da yawa cikin siffofi wanda suka kasance na yabo da girma da ɗaukaka, wanda cikin abin da ya tabbata a cikin ƙur'ani da sunna, kaɗan daga ciki, na ɗaya, siffa ta annabi da manzo ya kasance mai gaskiya. Ba wai dole ya kasance a daman mai gaskiya ne, ba wai dole ya kasance mai gaskiya ba. Wannan siffa kuma a kodayaushe tana ta'allake da su. In ka duba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tun kafin Allah ya aiko shi ya siffantu da wannan siffa ta mai gaskiya tsakanin mutanen Madina, mutanen Makka baki ɗaya, wanda ana cewa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to kowa ya san shi cewa mutum ne wanda ya kasance mutum managarci. Shi yasa an tuna cewa lokacin da farkon da Annabi sallallahu alaihi wasallam da su Abu Sufyan, lokacin bai musulunta ba, kafin Maka suka je wajen Kisra, wani babban sarki na wancan lokacin, kamar yanzu a ce shugaban Amerika. Sun je garin kasuwanci, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya aika wasiƙa cewa sarkin ya musulunta. Sai ce to ai ga 'yan garinsa, a kira mun wanda ya fi mafi girma, mafi nasaba gare shi. Sai aka nemo Abu Sufyan, lokacin bai musulunta ba. Ya ce yana masa tambayoyi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce shin kuna tuhumarsa da ƙarya? Ya ce a'a, ba mu taɓa tuhumarsa da ƙarya ba. Ka duba gani, lokacin ba musulmi ba ne, amma yake ba da shaida akan Annabi sallallahu alaihi wasallam musulmi da cewa ba a taɓa tuhumar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙarya ba. Saboda haka duk annabawa baki ɗayansa haka suke, kamar yadda Allah ya ce wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya. Gaba ma Allah ya ambaci annabawa sadiq alwa'di, mai Annabi Ismail kenan, ce mai cika alkawari ne. Ya ambaci Annabi Idris ma siddiqan nabiyya, mai gaskiya ne kuma annabi ne. Saboda haka wannan siffa ce ta duk annaba da manzanni, sai sun kasance me, sai sun kasance ko daman siffar su tun kafin Allah ya aiko su ita ce cewa sai sun siffanci da cewa masu gaskiya ne gaba ɗaya. Siffa ta biyu a gurguje shine annaba da manzanni gaba ɗaya suna da aminci, amana, suna da amana. Kamar yadda muka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kafin Allah ya aiko shi ya siffanta da wannan sifa ɗin. In ba manta ba, lokacin da Ka'aba ta lalace, wani ɓangare nata ya kife, mutanen Makka suka zo suka gyara ta, sai suka samu saɓani akan wani dutse da za a sa a wani waje, shine kace dutse na ƙarshe. Kowace ƙabila ta ce ita za ta sanya, aka ɗebo makamai za a yi yaƙi.
Sai aka yi sulhu cewa duk wanda ya fara shawo kana ta nan lungun shine zai zama mai hukunci tsakaninmu. Suka ce sun yarda. Can sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana fitowa, suka ce amintacce ya bayyana, mun yarda da shi. Suna nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ana zuwa dan ka san amincin, ya ce menene? Suka ce ai ga abin da muka samu saɓani. Ya ce yanda za a yi, ya shimfida kamar da duman nan, ya ce ya ɗauko dutsen da hannunsa ya sa, ya ce to kowace ƙabila ta riƙe ɓangare guda. Aka ɗauka gaba ɗaya aka je, da aka je can ya ɗauka ya makala, rigima ta ƙare. Annabi sallallahu alaihi wasallam amini ne, amintacce ne. Shi yasa tun kafin aiko shi ya siffanta da wannan sifa, har suna ba shi amanoninsu ya ajiye musu sallallahu alaihi wasallam. In shekara nawa zaka kana zuwa zai ce ga kayanka, kamar yadda ka bayar haka zai baka. To duk annabawa da manzanni sun siffanta da wannan sifa ta amana, wanda wannan sifa tana, an ce amana tana lazimtar gaskiya, sifa ta wacce ta gabata. Saboda haka ba zai taɓa yiwuwa a samu mai gaskiya ba sannan kuma a ce maha'inci ne. A duk mai gaskiya sai ka same shi mai amintacce ne, an gane? Kamar yadda kuma kai ma baka tunanin cewa za ka samu wani mutum amintacce ne amma makaryaci ne, zai wahala. Kenan siffofi ne guda biyu wanda suke da alaka da juna a ko da yaushe. Shi yasa za mu ga Allah subhanahu wataala da ya ba su annabta, ya ba su manzanci, ya aminta cewa za su isar da sako na Allah subhanahu wataala. Kamar yadda Allah ya ce da annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya kai wannan manzo ka isar da abin da aka saukan ma daga Ubangijinka. Ya ce wa illam taf'al, idan baka aikata haka ba, fa ma ballagta risalata, to baka isar da saƙon Allah ba. Dan Allah ya ma bayanin ya isar, sai ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau ne na cika muku addini. Kaga inda wani abu da ya boyu cikin sako, ai da annabi sallallahu alaihi wasallam bai isar da sako ba. Da haka duk annaba da manzanni ba wani mutum ɗaya da Allah yake karɓar rayuwarsa sai ya gama isar da me sako na Allah subhanahu wataala. Na ɗaya kenan siffa ta gaskiya. Siffa ta biyu ita ce siffa ta amana. Siffa ta uku kuma ita ce alfitna, ko ka ce azzaka, shine a same su da kaifin hankali. Ba a taɓa yin annabi da ƙiƙi ba, ko wanda sai an ta bayani sannan zai gane. Annabi, duk annabin da Allah ya yi, kana ɗaukar layi zai dakatar da kai, zai iya kammala ma abin da kake so ka isar da sako. Saboda Allah ya su masu kaifin hankali, masu kaifin lura da fahimta, sallallahu alaihi wasallam. Wannan kwa shine ya ba su dama wajen isar da saƙonsu yadda ya dace, da kuma me, da kuma ƙoƙarin gusar da duk wata shubuha da ta zo cikin hanyoyi wanda suka kasance 'yan kaɗan. Ba ya buƙata a yi dogon muhadara, a yi dogon bayani, dogon lakca akan wani abin da ya faɗa. Kalmomi biyu uku sun wadatar. Shi yasa za ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uditu menene jawami'a alkalim, an bani kalmomi a dunkule. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai faɗa kalmomi a dunkule, amma in za a yi ma fassararsa sai a yi rubuta katon littafi, sallallahu alaihi wasallam. To da haka Allah ya ba su wannan. Duk wani yana zuwa da wata shubha ko yana zuwa da wani abu, sai ga me, sai ga annabi sallallahu alaihi wasallam cikin yan magana guda ɗaya biyu ya kammala. Ka duba ga misali da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya tara da iyalinsa ma sadaka ne. Sai sahabbai suka ce mutum ya zo da sha'awarsa ya biya sha'awarsa ya ji daɗi kuma ya kasance yana da lada. Ya ce to da zina ba zai samu zunubi? Bai jira sun ba da amsa ba, ya ce haka nan idan ya sanya sha'awarsa a cikin abin da Allah ya halatta masa. Kaga cikin kankanin lokaci ba buƙata a abin da ake nufi ba wannan dogon labarin. Duk annaba haka Allah subhanahu wataala ya yi su da kaifin hankali, da kaifin basira, da iya mai da magana, da magana mai taushi mai daɗi. Wani bai Yahudi ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallama sai ce assalamu alaik, manufa mutuwa da halaka da munanan abubuwa su tabbata kanka. Assamu maimakon assalamu. Annabi ya ji sai ce wa alaikum. Aisha kuma sai ta ji kamar annabi ya ji ba, Sai ta ce wa alaikum samu wal la'na, kuma la'anta Allah da halaka da mutuwa da duk ta tabbata akan. Sannan sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ke Aisha, Allah mai sauƙi ne, yana son sauƙaƙawa. Sai ta ce baka ji mai suka faɗa ba? Ya ce na ji, ni ma baki ji mai na ce ba, na ce musu wa alaikum. Allah yana amsa addu'a musu ba karɓata su. Sannan ya mata bayani, hakika Allah baya son kausasawa. Ka duba gani, assalamu alaikum, ya ce wa alaikum, shi ki magana ta ƙare. Ya amsa cikin kankanin, cikin wani lafazi kankani, maimakon ya ce kai bai hude ƙarya kake arnan banza kaza wa a ba wannan dogon labarin, ko wa alaikum ya wadatar sallallahu alaihi wasallama. Kamar dalilan da suke nuna fitna ta annabawa, manufa kaifin hankalinsu. Ka duba labarin da Allah ya ba mu akan Annabi Ibrahim. Allah ya ce alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih, ya ce shin baka gani ko labari bai zo ma ba ga wannan wanda yayi jayayya da Annabi Ibrahim akan ubangijinsa, ya ce ƙarya ne, babu Allah, babu wani Allah, haka ya ce da shi, wanda ake kiransa yanda ya zo a Isra'iliya sunansa Namrud, Namrud da Hausa kenan. To an atahu Allahul mulk, dan Allah ya bashi mulki shine yake inkarin nan. Idh qala Ibrahim, da Annabi Ibrahim ya ga yana inkarin Allah, sai ce inna, ya ce rabbi yuhyi wa yumiit. Annabi Ibrahim ya ce rabbi alladhi yuhyi wa yumiit, Ubangiji na shine yake kashewa yake rayawa, Ubangiji na yana kashewa yana rayawa. A'a, qala sai ce ana uhyi wa umit, ni ma ina kashewa ina rayawa. Kaga wannan a wajen jahilai za su iya ganin haka, tunda shi Annabi Ibrahim ya ce Ubangiji na duk wanda kaga an halicce shi Allah ne, duk wanda kaga ya mutu Allah ne, saboda komai a rubuce yake. Sai shi kuma zai iya batar da wawaye, ya ce ni ma ina kashewa ina rayawa. Aka haka yato cewa tunda sarki ne yana da wasu a cikin prison, ya sa a kawo mutane biyu, ya ce kai je ka na sallame ka, wannan a kashe shi, ya ce na kashe wannan na raya wancan. Ya ka gani jahili zai ce Allahu akbar, ko ba haka ba? Sai annabi bayan ya gane wannan, bai yi jayayya ba, bai ce ba ka kashewa ba ka rayawa ba. Sai ya ce qala Ibrahim, sai annabi bayan ya ce fa inna Allaha, to Ubangiji Allah ya ti bi shamsi min al-mashriqi, yana fito da rana ta mahudarta, fati biya min al-maghrib, kai ma fito mana da ita ta nan ta mafadarta, ba shikenan ba, ni na Ubangiji na ta nan yake fito da ita, kai fito da ita ta can. Allah ya ce fa buhital ladhi kafar, sai wanda ya kafarta ya kiɗime ya kasa bai zai ba da amsa. Fito da ita ta yamma, zai iya? Ba zai iya ba. Da haka kamar likita ne zaka ce ya ce ba yana kashewa yana rayawa, ya wani allura ta mutuwa nan da ya wuce, wani kuma ya zo a bashi magunguna kwana biyu ya watsake, sai ce kaga na raya wannan na kashe wancan. Wanda bai gane ba sai ce haka ne, amma to ya fito da rana ta yamma, mai girma likita ko dan geography, fito mana da rana ta yamma. Ya ce faɓo hitar lazi kafa, sai wanda ya kafarta ya ɗimote. Kaga wannan in ba ƙarfin tunani da ƙarfin ganewa, wannan ba zai taɓa yiwa ba, ba zai taɓa yiwa ba. To haka annabawa da manzanni suka kasance, Allah subhanahu wataala ya ba su wannan sifa din. Sai sifa ta huɗu, Allah ya sanya musu al'isma. An ce al'isma, abin da ake nufi da al'isma shine nesantar zinubai, nesantar zinubai, da kuma idan sun yi ba sa dogewa a kai, suna tuba. Wannan shi ne abin da Allah ya sanya annaba da manzanni, ba kamar ni da kai ba ne. Ni na iya ƙarya, na iya ha'inci, na iya yaudara, na iya kaza, amma annaba ƙarya ne, ba wannan abu ba. In sun yi abin ba daidai ba, Allah zai tuna musu kuma su tuba su dawo kan daidai. Haka annabawa alaihi salatu wassalam suka kasance. Za su iya yin mantuwa cikin al'amura na duniya, amma na wahayi ba mantuwa. Sanu uka falatansa, zan Allah ya ce za mu karantar da kai alƙur'ani, ba za ka manta ba. Don haka abin da ya kasance na wahayi, annaba da manzanni ba sa mantuwa a kansa, amma na yau da gobe suna iya. Wazo ce jiya mun yi da kai, gobe za a je kaza, jiya da yaushe na manta. Wannan annabi kamar mutum yake, zai iya manta al'amura na yau da kullum, kamar da zaka ci zai ci, kamar da zaka sha zai sha, Kai aure yayi aure, kamar yadda za ka haifi ƴaƴaye ka tafi neman kuɗi, haka annaba da manzanni. Haka nan ma duk abin da ke bujowa ɗan adam yawan waɗannan yana iya bujiro musu. An gane ko? Su yi bacci, su yi kaza, su yi kaza, amma Allah subhanahu wataala ya kare su, ba sa ma'asumai ne. In sun aikata zunubi Allah zai tunatar da su, in ya tunatar da su za su tuba direct, kuma Allah ya yafe. Shikenan, wannan shine abin da ake nufi da ma'asumi. Kai kuma ba mamaki yau da gobe sai kasance aka san haka, sai kasance ka kasance ka yi zunubin ma an tuna ma, amma kana ganin wanda ya tuna ma yaron gidanka ne ko ɗanka ko matarka, sai ka doge haka mata akan wannan zunubin, kuma ka san ba daidai ba ne, amma saboda tsabar girman kai wanda zai iya halakar da bawa, wal iyaz billah. Sannan abu na gaba, siffarsu ta gaba ta biyar kenan, annabawa da manzanni gaba ɗayansu sun kasance masu kyawawan ɗabi'u, suna da kyawawan ɗabi'u. Haka Allah subhanahu wataala ya yi su baki da. Zaga ba wani annabi da zaka samu kawai ka ce yana da ɗabi'u na kawai in kai mun zamma, suna da haƙuri da juriya da kyawawan ɗabi'u. Kai musu mummuna su saka ma da kyakkyawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wani larabawan ƙauye suna zuwa wajensa ta ƙofa ta windows ce, ya Muhammad fito, sai ya fito kuma ya zo ya saurare shi, a tattauna, a yi kaza, a yi wane ne, a kammala, ya juya, sai da Allah ya saukar da aya ya hana. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wani da yake bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bashi, sai ya zo wani bai hude, an ce misali sati 3 za a biya, bai fi sati 1 ba zuwa sati 2 kafin lokaci, sai ya zo ya shaƙi annabi sallallahu alaihi wasallam, har sai da abin mayafin ya bayyana, mu a nan sai mu ce wuyan rigar ya bayyana a wuyansa shatin, saboda tsaban maza. Sannan sabai suka yi kansa, ya ce kai ku rabu da shi. Ya ce ai mai bin bashi yana da dama ya magana, bashi yake bina. Ya ce abin da za ku ce masa, kai ka ji tsoron Allah ka biya shi kudansa, kai kuma ka ji tsoron Allah lokacin da aka yi alkawari bai zo ba, shi ne abin da za a faɗa. Jibi ba kyakkyawar ɗabi'a ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka saboda kyawun ɗabi'arsa sallallahu alaihi wasallama, mutane da dama ma suke musulunta tun kafin a yi masu wa'azi. Da aka kama Tumama aka ɗore shi a fila irin wannan wajen na masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kwana 3 ya ga ibadan musulmai da wane ne. To da aka kama shi ya kasance irin manyan a nan nan ne a baya wanda suka kasance suna illa ga musulunci, ƙabilar sama haka aka ɗore shi. Kullum annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo ce Sumama ka musulunta, ya ce a'a. Ya bai kake tsammanin zan ma? Ya ce in ka kashe ni, ni mutum ne mai dangi wanda za su ɗau fansa akan jinina, in ka banni kuma to daman kai ka saba afuwa. Kwana ɗaya, na biyu, na uku, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sake Sumama. Aka sake Sumama, ya fita, ya waige gaba mai bansa, ya yi gaba, ya je bayan gari, sai ya wanka, sai ya dawo, ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Yayi kalmar shahada. Yace da ya manzo Allah ba fuskar da na tsana a duniya sama da fuskar ka, sai yau kuma na fi son fuskar ka akan fuskar kwa ya haka zuwa ƙarshen ababen da ya bayyana. Saboda me? Kyawun ɗabi'u na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk annaba da manzanni haka suka kasance cikin me? Cikin ɗabi'u wanda suka kasance kyawawa managarta, wanda Allah subhanahu wataala yake son irin waɗannan ɗabi'o'in. Saboda haka wannan kaɗan ne daga cikin ɗabi'o'i na manzanni da annabawa baki ɗayansu. Sannan cikin abubuwan da yake halatta su aikata, abin da babu laifi su aikata, na ɗaya shine annabawa da manzanni gaba ɗaya duk abin da yake bujowa ɗan adam yana iya bujowa musu, amma ba abin da zai iya tafiyar da matsayinsu ba da girmansu, kama a ce makanta, kama a ce kurumta, kama a ce bebanta, kama a ce wasu ababe irin waɗannan wanda za su tauye mai isar da sako na Allah subhanahu wataala. Wannan ba sa bai samu annaba ba alaihi salatu wassalam.
Amma kamar rashin lafiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cuta, har wani sahabi ya zo ya gan shi yana cuta, yana zazzaɓi, ya taba jikin ya ji kai yadda ka san an sanya ƙarfe a wuta yayi zafi, haka ya ji jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ma kana zazzaɓi? Ya ce, eh, ina yin zazzaɓi kamar yanda mutane biyun ku suke, ni kadai ake zuba mu. In kana tsananin zazzaɓi to irin naka guda biyu ake saya annabi yake yi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wannan kwa saboda kana da lada biyu? Ya ce ƙwarai kuwa, saboda Allah ya bani lada biyu yannan kama ladan da ake samu na rashin lafiya. Amma ba mamaki in kai da sai ka ce kamar ba a saka, kai dai baka ce Allah ba, zai ce kawai kamar ba a so na irin wannan zazzaɓin, waye baya son naka, likita ko Allah? Kan kana zace Allah ne. Amma ƙololuwar soyayya ta Allah subhanahu wataala shine ya jarraba bawa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan Allah ya yana son mutum da alkhairi sai ya jarrabe shi da musibu, musibu kala kala. Wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi tsananin mutane cikin bala'i, cikin musiba su ne annabawa. Ya ce sannan masu biye musu, sannan salihai, sannan masu biye musu, masu biye musu. Ya ce ana jarabar mutum gwargwadon imaninsa zuwa ƙarshe dai. Da haka abin da ke bujowa irin wannan na rashin lafiya yana bujowa, annabawa suna yi. Haka nan kamar ci da sha yana me suna yi, su ci su sha, annabi ya ji yunwa ya ji kishirwa. Haka nan aure annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam wasu suka zo gidansa suka tambayi ibadarsa, ya ibada, sai aka ba su labari sai suka rena ta. Sai ɗaya ya ce ni daga yau ba zan yi aure ba. Ɗaya ya ce to ni ba zan yi bacci da daddare ba. Ɗaya ya ce azumi zai ta yi, ba zai taɓa cin abinci da rana ba. Ɗayan shi kuma ya ce ba zai ci nama ba, wai saboda yana haifar da sha'awa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ji labari ya ce ku ne kuka ce kaza da kaza? Suka ce eh. Ya ce ni ina aure ina kuma bacci na miƙe ne sallah, sannan kuma ina me ina cin nama. Ya ce duk wanda ya kyamaci sunna ta, ya ce baya tare da ni. Manufa duk waɗannan ababen annabi yana yin su. Da haka yanzu zuhudu ne ka ce ka daina cin nama, eh baka da ko sisi ne, a kana da kuɗi kawai ka haramta kanka jin daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya samu kuɗi nan da nan zaka ga an yi yanka a gidansa, ya ci kuma ya aika makwabta da yan uwa da abokan arziki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk annabi sallallahu alaihi wasallam yana wannan. Haka nan yana tara da iyali kamar yadda muka ambata. Sannan yana fushi, yana fushi kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce ya Allah, duk wanda na faɗi wata magana ko na la'ance shi a cikin fushi ba bisa haƙƙinsa ba, ya Allah ka sanya wannan ya kasance rahama da ɗaukaka a gare shi ranar alkiyama. Sannan yana rashin lafiya, annaba kai suna rashin lafiya baki ɗayansu. Sannan suna me? Suna zuwa kasuwa, kamar yadda Allah ya ce wa yamshuna fil aswaq illa annahum la ya'kuluna at'ama wa yamshuna fil aswaq. Allah bai aiko annaba ba face sai suna cin abinci, sun kuma kasance suna tafiya a kasuwanni. Manufa suna zuwa kasuwanni su siye da siyarwa a can. Annabawan Allah baki ɗayansu Allah ya yi faɗin wannan jawabin. Haka nan duk wani abin da ka sani irin wannan wanda ba ta waya ba na ɗan adam, a ce fitsari, bayan gida, bacci, gajiya da ababe makamantansu, duk abin da ke bujowa ɗan adam irin wannan yana bujowa annabawa da manzanni. Kamar yadda Allah ya ce kul innama ana basharun mithlukum, ka ce ni hakika ni mutum ne kamar ku, yuha ilayya, ana bin wahayi, annama ilahukum ilahun wahidun, hakika abin bauta ku shine abin bauta guda ɗaya. Haka nan Allah ya yi bayani ayoyi da yawa. Shin zai kasance mutane suna da mamaki, suna mamaki ne dan Allah ya aiko musu mutum yana kiransu zuwa ga Allah zuwa ƙarshe. Amma siffofin da muka yi bayanin cewa wanda ba ta ba za su cutar ga annabci ko isar da sako na annabawa wanda ba sa samun su, shine kamar hauka. A ce ga wani annabi amma mahaukaci ne ko wani manzo, ba a taɓa yi ba, sai dai arna su ce musu mahaukata.
Su cewa annabi ko manzo a ce mahaukaci, wannan kam a jefe su da wannan, amma dai ba wai ya kasance a bisa zahiri ba, ko kuma kuturta ko irin cuta mai ɗoyi wanda za a ce kamar yadda ake ba mu tatsuniya ce wannan, a ce annabi Ayyuba ya yi cuta, wai sai da ya kasance yana ɗoyi, mutane aka dinga gudunsa, iyalansa da suka gudu saboda cutar nan da yake da ita mai ɗoyi. Hau mun taɓa je wani yana ba mu labarin irin wannan tatsuniya, wai tsutsotsi suna zuba a jikinsa, har wata tsutsa in ta faɗi sai ɗebo ya ɗaya da ita, ya ce a ai ta zauna ta ci abincinta. Kai kana ji wannan sai ka ce koyon kos, wannan ya fi ƙarfin annaba da manzanni. Allah ba zai bai taɓa jarraba wani annabi da irin wannan ba. Duk tatsuniya ce, an gane ko? Tatsuniya ce, ba gaskiya a cikin wannan cutar da za ta kasance irin wannan, a'a ba gaskiya ba ne. Da haka gaba ɗaya annabawan Allah bai kasance Allah subhanahu wataala yana jarraba su da waɗannan ababen ba. Annabi Ayyub Allah ya jarabe shi da cuta, amma ba irin wannan mai doyi da wari da mutane za su guje shi ba, har wasu suke hakaitowa wai har sai aka je aka jefar da shi a bola saboda yadda yake cutar da mutane da warinsa. An gane? Dole tatsuniya ce, ba gaskiya ba ne. An gane? Saboda haka mu kiyaye waɗannan ababen. Sai khasa'isul anbiya'i wa rusuli, ina gani shi wannan sai mu a gaba, ababen da annaba da manzanni suka keɓantu da su. Allah da sai mu tashi akan wannan darasi na gaba. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, wallahu alam.